Da alama dai rikicin siyasa da ci gaba da tankiya da ke tsakanin tsofaffin gwamnonin Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma tsohon yaronsa a siyasance Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga baya suka raba gari, ya fara damun al'ummar jihar Kano, musamman ma dai magoya baya. Magoya bayan ɓangarorin biyu dai da suka ja daga a yanzu na kira da a yi sulhu, inda suke nuna cewa tsamin dangantakar da ke tsakanin tsofaffin gwamnonin biyu shine janyo wa Kano koma baya a siyasance da ma dai fannin ci gaba a matakin ƙasa.
Duk mutumin da yake bin rigingimu da ake a Kano, fi sabilillahi ya san cewa tana da alaka da rashin daidaituwa tsakanin mai girma jagoranmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi kuma jagoran APC Abdullahi Ganduje. Muna tafiyan mu, mu yan NNPP ne, mu yan Kwankwasiya ne, mu Kwankwasawa ne, ba za mu canza ba, muna tare da Kwankwaso. Amma fi sabilillahi ya zama tilas, ya zama tilas. In ba dan kar a ce na yi rashin kunya ba, tun da ke da magana ne na ɗa da ubansa, da sai in ce ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfinmu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Magana siyasa wani abu ne daban, in sun ga dama su zo su haɗe, wanda wasu mu mun fi son haka. In kuma ba su ga dama ba, su yi siyasa su, kowa ya yi siyasarsa. Amma a bisa ka'idan musulunci, duk wani mutumin kirki a Kano ya san cewa halin da ake ciki ya kamata a ce kowa ya zo a haɗa hannu mu ga yadda za mu yi a daidaita Kwankwaso da Ganduje. Abokanai ne, sun daɗe da juna, sun yi abubuwan arziki tare, abubuwa ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma abin yana da ciwo in kai kamar babban amininka wanda ka fi amince masa ka ce ya maka wani laifi. Maganar nan da yake ba wai ina ga maka cewa abu ne mai sauƙi ba, akwai ciwo, kowa na ciwo a zuciyarsa. Saboda haka ina kira ga duk mutanen da suke da ra'ayi irin nawa su zo. Dama mun fara kebulin, mun fara aiki fiye da yadda kake zato na ganin cewa mun daidaita su. In akwai suna daura yarsa aure, Ganduje ya ce. In Ganduje na daura yarsa aure, Kwankwaso ya ce. In an yi wa Kwankwaso rasuwa, Ganduje ya je. In an yi wa Ganduje rasuwa, Kwankwaso ya je. A ci gaba da mutuntaka. ‘Ya'ya sun yi girma, jikokai na tasowa. Waɗannan mutane biyun gaba ɗaya babu wanda ya kai iya irin ɗaukaka da Allah ya yi musu a siyasar Kano. Ka ɗauki Kwankwaso, ba ma Kano kake magana ba, Najeriya gaba ɗaya. Sai dai ka ce mutum ya tsallake ya zama shugaban ƙasa, amma in ka bi digi digi wai hawa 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 hawa, babu wanda ya irin hawan Kwankwaso. Ka yi civil servant, ka yi ɗan majalisar tarayya, ka yi deputy speaker, ka yi constitutional conference, ka yi gwamna, ka yi ministan defense, ka yi ambassador, ka yi senator, ka yi takarar shugaban ƙasa, kuma har wa yau ana ganin cewa za ka iya zama shugaban ƙasan nan ko mataimakin shugaban ƙasa. Saboda haka ɗan gata ne wajen Allah. Ka ɗauki Ganduje, ka yi siyasan, ka yi director, ka yi commissioner, ka yi executive secretary, ka yi gwamna hawa biyu, yau kana shugaban jam'iyyar APC. Me kuma ake nema? Zaman lafiya ya fi komai. Mu kuma mun yi girma, shekarunmu a yau ya kai mu shiga waɗannan abubuwan. Ko suna so, barin kama bakina, na ce zan kama bakina kai in rashin kunya, amma in baka ba zan ce ko suna so ko ba sa so, wallahi ko muna aiki akan wannan, kuma za mu ga cewa mun daidaita su. Abinda mu ba mu da hurumi akai shine harkar siyasar su. Su in sun ga dama su yi siyasa tare, in ba su ga dama ba kowa ya yi siyasarsa. Amma a ce za a iya yin wani abu a Kano da ya shafi gwamnatin Kano, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce za a iya yin abin da ya shafi Kano a gwamnatin tarayya, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce wani abu zai iya tasowa da ya shafi ci gaban Kano, a ce Kwankwaso da Ganduje za su iya zama su tattauna su ce ga mafita. In an gama shi kenan, kowa ya fita ya je ci gaba da siyasarsa. To mu abin da muke so kenan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani mu da muke da irin wannan ra'ayin za mu mutu mu je mu haɗu da Allah. Ni dai na sani wallahi tallahi ba ni nake don wani buƙata ba, domin in ka kai wani matsayi kuma a rayuwa me kake nema? Kwanakin baya ina magana da Kwankwaso nace duk mutumin da yake cewa sai yayi irin abin da kai a rayuwarsa, to gaskiya zai je diki bango, dan ba kowa ne Allah ke masa gata ba. Ni
Rahotanni dai sun nuna cewa na gaba-gaba wajen ganin an yi wannan sulhu shine Murtala Sule Garo, tsohon mataimakin gwamnan Kano, da kuma Baffa Babba Dan Agundi, tsohon shugaban hukumar Karota a nan Kano a ɓangaren shi Ganduje. Sai dai kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a nan Kano, Abdulmumin Jibrin Kofa, daga ɓangaren Kwankwasiya, shi ma an jiyo shi yana ambata haka. Baffa Babba Dan Agundi, shugaban hukumar ingancin ayyuka ta Najeriya kuma tsohon shugaban hukumar ta Karota a lokacin mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce dole ce ta sa suke son a yi musu sulhun. Ya ce mun duba mun gani irin siyasar gaba da rashin jituwa da tsofaffin gwamnonin suke yi wadda ke janyo wa jihar Kano na kasu. Ga misali, za mu so mu ga ana zaman tuntuɓar juna tsakanin Sanata Kwankwaso.
Da kuma Malam Ibrahim Shekarau da kuma Kabir Gaya, har da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Me janyo yau Kano ke fama da rikice-rikice a masarautu? Duka yana da alaƙa da rashin haɗin kan waɗannan manya. Siyasa ce ba wani abu ba. Kaga kenan Kano na fama da rikicin da ke da alaƙa da sha'anin siyasar, a cewar Baffa Ɗan Agundi.
Alhamdulahi, na ji bayanai na ɗan majalisar tarayya Kiru Bebeji Abdulmumin Jibril Kofa. Kuma ina so na kaɗa maka ƙuri'ata ta wannan tunani wanda kai bayani akan dacewar samun haɗin kai da sulhu tsakanin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shugabanmu Uba Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na ƙara maka da Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Kabiru Gaya, domin waɗannan mutane ne da suka yi gwamnoni a jihar Kano kuma suka yi shura, suka kai matakin damawa da su a national level. Domin mutum zai iya yin gwamna, amma matsawar bai ya gwamnan yayi ya gama, to na tabbatar maka iyakacinsa jiharsa. Amma duk mutumin da aka ce ya kai yayi takara ta shugaban ƙasa, ya kai ya zama national chairman, ya kai yayi sanata ya daɗa yin sanata, ya kai yayi minista a Federal Republic of Nigeria, kuma i zama mai amfani da kai kawo, ba kawai ma sanatan haka kawai ba, ba kawai ministan haka kawai ba. To waɗannan mutane sun kai duk irin jam'iyya da za a yi, duk irin cikumar ɗin da za a yi, za ka ga an yi tafiya tare da su. Kuskure ne abin da mai girma gwamna ya ɗauko zai yi, ya fasa yi, ba ƙanƙanin kuskure ba ne, domin hasanarwa na ji ta wani kwamiti da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi tunanin yi na haɗa kan manyanmu na jihar Kano domin saita Kana, domin yin abubuwa wanda suke na taimakon jihar Kano. Amma ya aka sai fasa yin wannan abu? Siyasa ce, wanne ya hana shi, me ya faru, Allahu alamu. Amma wannan abin da mai girma gwamna ya yi shi, shi ne da nasarar abin, shi abin zai taimaka. Domin in aka yi rallying al'ummar jihar Kano da 'yan kasuwarmu da sarakunanmu da 'yan siyasarmu da attajiranmu da tijanmu, aka ce an samu wani akushi ɗaya da ake magana da yawu ɗaya, to wannan abu zai taimake mu ne ba kaɗan ba. Amma a ce muna tunani muna da mutumin da yake kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma muna lalata shi, to za mu zo mu yi abin da aka yi ne a Edo lokacin da su Adams Oshiomhole suna takarar campaign against ɗan takarar PDP na wannan lokaci, suka yi mar fata-fata. Da tsautsayin ya kama aka yi juyin waina ya koma APC, sai gashi sun ɗauko shi kuma shine ɗan takarar APC. Duk inda suka zaga da shi a ce a'a, ku ne fa kuka ce kaza da kaza, ku ne kuka. Saboda haka duk maganganu da muke da abubuwa na siyasa sai mun yi tunani da hankali da ilimi, ba mu ɗauki ƙiyayya da hassada da bana so ka zama kawai zama ita muka kalla a ce mun lalata national treasure ɗinmu kuma ɗan Kano. Wanda duk waɗannan mutanen da muka faɗa yau in aka ce muna da lamba ɗaya, ba ƙaramar sutura ba ce tare da mu. Wannan tsari da kuka ɗauka ya kamata a yi shi da duk mutanen da aka taho da su, sanatocinmu kamar Sanata Kawu Sumaila misali da Kabiru Ririn. Wannan layin da kuka saki, wallahi tallahi idan Allah ya kaddara muku wahala, wannan mutanen ne za su yanka muku kazar wahala, kuma sai kun fige ta. Da Sanata Kawu Sumaila da Right Honorable Kabiru Alhassan Rano. Kuma idan aka ce ana neman rallying support na al'umma, wannan mutum biyu ba ƙanƙanin role suke playing wajen gyarawa ko rusa ba, duk wanda ka zaɓa za su yi maka. To don haka ya kamata mu yi tunaninmu ya wuce iya bambancin ra'ayin siyasa. Idan jihar Kano za ta samu wani al'amari da zai zama nasararta ne, to ya kamata mu yi tunani akan wannan direction ɗin, mu kuma tabbata mun samu wannan abin, mun samu nasararsa. In jihar Kano ba za ta yi nasara a abu ba, babu zancen jam'iyya ta ko ba shi ake ba, ku bari mu zo mu ta local hayaniyar mu wannan. Kuma ko local hayaniyar tamu bai kamata a ce ta fita waje ta kaiwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duka ko ta kaiwa da girma Gwamna Ganduje duka ko Shekaru ko Kabiru Gaya kamar yadda muke bayani ba. Mi ta local hayaniyar ma'ana.
Saboda haka Abdulmumin, wannan abin da ka ɗauko, ina kaɗa maka ƙuri'ata, kuma duk wani tsari da za ka yi tunani a yi shi don samun wannan nasarar al'amarin ya kamata ka yi shi, kuma muna cikinsa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya sa mu gane, sa mu tunanin garinmu fiye da kanmu.
Sai dai abin tambayar a nan shine, ko Kwankwaso da Ganduje za su iya zama a jam'iyya guda? Malam Kabiru Sufi masanin kimiyyar siyasa ne a jihar Kano, ya ce ba a cire kowane irin tsammani a siyasance. Lalle komai zai iya faruwa tunda dai magana siyasa ake, ita siyasa ai kasuwa ce ta buƙata, shi ya sanya ma ba a irin tsammanin haɗuwar kowane ɓangare su haɗu a kowane ɓangare. To sai dai Baffa Ɗan Agundi ya ce ba lalle mutanen biyu da sauran tsaffin gwamnonin su haɗu a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya ba. Ya ce ba za a yi musu dole ba cewa sai sun haɗe jam'iyya guda, amma dai ba za mu ƙi kasancewa a cikin jam'iyya guda ba domin samun ci gaba da jihar Kano ke buƙata. Da aka tambaye shi ko wane ne zai kasance jagora idan har suka haɗe, sai Ɗan Agundi ya kada baki da cewa ai gwamnan jiha ne jagoran kowa, wannan sanannen al'amari ne. Sai dai zuwa yanzu rikici tsakanin Kwankwaso da Ganduje wani al'amari ne da ya samo asali wanda mutane biyun suka yi takarar gwamna da mataimakin gwamnan Kano tun daga shekarar 1999 har zuwa shekarar 2003, a lokacin da tsohon gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya kayar da su a ƙoƙarin neman zango na biyu. Mutanen biyu dai sun ci gaba da kasancewa abokai bayan rashin samun nasarar zaɓen nasu na gwamna a karo na biyu, inda shugaba Obasanjo ya naɗa Kwankwaso a matsayin ministan tsaro, shi kuma Ganduje ya samu kujerar wakili na musamman a kwamitin kula da tafkin Chadi. Sanata Kwankwaso da amininsa Abdullahi Umar Ganduje sun sake tsayawa takarar gwamna da mataimakinsa, wanda a nan ne suka samu nasarar lashe zaɓen. To sai dai dangantaka tsakanin mutanen biyu ta fara tsami ne tun a lokacin tsayar da mutumin da zai gaji Kwankwaso a shekarar 2015, inda daga bisani Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu takarar. Kuma jim kaɗan bayan samun nasarar Ganduje sai tsamin dangantakar ya fito fili tun ana jin waiwai ta bayan fage, inda aka ja daga tsakanin jagoran Kwankwasiya Kwankwaso da kuma gwamna Ganduje, wanda shi ma ya kafa gidansa na siyasa wato Gandujiya. Rikicin da ya fito fili ne bayan Ganduje ya kammala wa'adinsa, ya kuma tsayar da mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi takarar gwamna a shekarar 2023, inda shi ma Kwankwaso ya tsayar da Abba Kabir Yusuf, wanda a yanzu ke zaman gwamnan Kano, wanda ya samu nasara bayan kwashe watanni ana tataɓarza shari'a. A yanzu dai Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, inda shi kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance jagoran ɗariƙar siyasa ta Kwankwasiya kuma jagoran jam'iyyar ta NNPP. Duk da yake dai ita ma jam'iyyar NNPP na cikin wani rudani, inda wani ɓangare ƙarƙashin jagorancin Dr. Boniface Aniebonam ke da'awar cewa asalin jam'iyyar ta NNPP ma tasu ce, Kwankwaso kawai ya yi musu shigar hanci ne da ƙudindine. Sai dai a yanzu abin tambayar shine ko Kwankwaso da Ganduje za su sake komawa tsohuwar dangantakar su a siyasance? Lokaci ne dai kadai zai tabbatar da haka. Sai dai ga mutane irin su Musa Nuhu ‘Yan Kaba, tsohon jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, da a yanzu ya wankan tsarki zuwa jam'iyyar NNPP ɓangaren mai kayan marmari, da yanzu yake da cewa suke da jam'iyyar a jihar Kano, ya bayyana cewa suna gayyatar su Kwankwaso domin dai su bi jam'iyyar mai kayan marmari a gudu tare a kuma tsira tare.
Kamar yadda ka sani, a shekarar da ta gabata, 1 ga watan 11 2024, wata kotu a jihar Abia, Federal High Court, ta yi hukunci cewar jam'iyyar NNPP a ƙasa baki ɗaya, sakamakon ƙara da ainihi founder ɗin jam'iyyar Mr. Boniface ya shigar, ta kalli hujjojinsa, ta kuma kalli abubuwan da ya je da su kotu na certificate ɗin jam'iyya mai original, kuma ta yi hukunci cewar shine mai jam'iyya, shine founder ɗinta, kuma ta mayar masa da jam'iyyarsa. Kuma duk abin da ya gudana kafin wannan hukunci shine na canja mata logo da canja mata tutar jam'iyya da sauransu, duk wannan abubuwan da aka yi kafin wannan hukuncin ta rushe shi. Haka zalika kuma ta rushe shugabancin da yake ba na wannan ɓangare na mai kayan marmari a cikin kwando ba. A taƙaice dai, kotu ta ba da hukuncin ta, court ruling, cewar jam'iyya ta maida da ainihin mai ita Mr. Boniface, sakamakon certificate na hannunsa, kuma ya zo mata da hujjoji gamsassu. Kuma duk wasu abubuwa da suka gudana kafin wannan lokaci, ko a ina ne, ta rushe shi. To wannan ya ba da dama muka samu gurbi na yin na cike gurbi na shugabanci, domin waɗancan abubuwa da aka yi a ƙarƙashin mai littafi Kaga duk kotu ta rusa shi, saboda haka dole sai an dawo an yi shugabanci. To wannan abin da ya faru kenan, muka samu gaba a cikin waɗannan 'yan kwanaki da suka gabata, muka gabatar da shugabanci na mazaɓu da na ƙananan hukumomi da na jiha da na zone. Mun yi na zone a Kaduna, yanzu kuma an je Lagos an yi na ƙasa, za a yi na ƙasa baki ɗaya. To wannan shine abin da ya faru a sakamakon wannan hukunci da aka samu na kotu. Shine Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa ya zama shine sabon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ni kuma Honorable Musa Nuhu Yankaba nake masa janar sakatare.
To Honorable, yanzu idan aka bar ku da jam'iyya ga kuma ɓangaren Kwankwasiya da suke da mulki, ya kake ganin wannan tafiya za ta kasance?
A to ai mu a harkar jam'iyya ba a yin ta mutum ɗaya. Saboda haka dama daga cikin mu aka ci zaɓe, a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta mu aka ci zaɓe. Saboda haka muna kira ga koma wane ne ko su waye ma su zo su shigo wannan tsari namu, domin mu ƙaruwa muke so, ba ma son raguwa. Ai ko mutum da ya ba ma so ya zama baya cikin tsarin namu. Saboda haka muna kira ga dukkan waɗanda suke nufin Kano da alkhairi, kuma waɗanda suke nufin wannan jam'iyya tamu da alkhairi, da su zo su haɗa hannu tare da mu domin ciyar da jihar Kano gaba. Tunda dai wannan gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari aka zaɓe ta. Saboda haka muna kira da su zo mu haɗa kai da su domin ci gaba a cikin wannan jam'iyya tamu mai amfani. Kowa ya sani gwamnati ba a yin ta sai da jam'iyya, kuma ta ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu aka samu gwamnatin. To don haka yanzu muna kira da su zo mu haɗa kai tare domin mu ciyar da jihar mu ta Kano.